Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkanmu da wannan lokacin, barka ku da sake kasancewa da mu akan wannan tashar ta television Canal 3 Niger a wannan ranar ta yau Talata, lokacin da muke gabatar muku da shirin namu na muhawara daga wannan kafar. Shirin kuma kuna iya kama shi a duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tauraron ɗan adam, wato satellite kenan. A nan Yamai, ga waɗanda ba su da sukunin kallo a ɓangaren talabijin, za ku iya kamawa a ɓangaren akwatunan rediyo akan mita 90 daidai. Sannan kuma shirin yanzu za a ɗora muku su akan shafukanmu na sada zumunta, Facebook da kuma YouTube. Shirin da kan ba da damar tattauna akan muhimman batutuwan da suka shafi tafiyar wannan ƙasar. A wannan makon dai maudu'in da za mu tattauna a kai shine batutuwa da dama, ko ce abubuwa sun wakana a cikin wannan satin, a satin da ya gabata da kuma wannan satin da muke cikinsa. Daga ciki dai akwai batun ficewar sojoji ko kuma rukunin ƙarshe na sojojin ƙasar Faransa da ke a nan Nijar a ranar Juma'a da ta gabata, 22 ga wannan watan da muke ciki. Rukuni na ƙarshe wanda ke kumshe da sojoji 57 suka fice daga wannan ƙasar kamar yadda aka tsara da hukumar mulkin soja. Sannan kuma sai kuma waton bayani da baya bayan nan da shugaban ƙasar Benin ya fito ya yi a majalisar dokokin ƙasarsa, inda ya ce waton ga alama akwai aniyar za su buɗe iyaka da ƙasar ta Nijar bayan matakin da waton ƙasar ta ɗauka tare da ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO na rufe iyakokin wannan ƙasar. Ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa na ci gaba da yanke alaƙar su da ƙasar ta Nijar. Na baya bayan nan dai shine ƙungiyar nan ta ƙasashen da ke amfani da harshen Faransanci ca da Francophonie, wanda suka ba da sanarwar dakatar da ƙasar daga cikin ƙungiyar, waton ta dalilin juyin mulkin da aka yi na ranar 26 ga watan Yulin wannan shekarar. Idan lokaci ya ba da, za mu taɓo har da waɗansu batutuwan. Malaman da muke tare da su a cikin wannan zauren, a dama a hagu kuma masu kallon akwatunan talabijin, akwai Alhaji Ibrahim Garba, na ɗaya daga cikin wato waɗanda ke fafutuka, sannan kuma shugaba ne na ƙungiyar wakilan 'yan kasuwa délégués na ƙasa baki ɗaya. Barka Alhaji, mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan zauren. A kusa da shi kuma akwai Ibrahim Na Maiwa, mamba a ƙungiyar farar hula ta MPCR. Barka Na Maiwa, mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan zauren. A haguna, a dama ku masu kallon akwatunan talabijin, a kusa da ni akwai Alhaji Shebu Abdullahi, mai fashin baki ne akan al'amuran yau da kullum. Alhaji, barka da lokaci, mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan zauren. Sannan kuma a kusa da shi akwai wato Alhaji Salisu Sa'adu, shi ma mai yin bita ne da kuma yin nazari akan al'amuran yau da kullum. Barka Alhaji Salisu, mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan shirin. Bari fara da kai Na Maiwa. Rukunin ƙarshe na sojojin ƙasar Faransa sun fice daga wannan ƙasar a ranar shekaran jiya Juma'a 22 ga wannan watan da muke ciki na Disamba, kamar yadda aka tsara. An ce sojoji sama da dubu ko kuma 1,500 ne ke a wannan ƙasar. Biyo bayan juyin mulki, dangantaka ta yi tsami tsakanin hukumar mulkin soja da na Faransa ɗin, abin da ya kai ga waton dakatar da yarjejeniyar tsaro da ke tsakanin ƙasar da Faransa. Kusan ma za a ce ma an raba gari, domin hatta jakadan su da ke na Nijar waton ya bar ƙasar. Ana iya cewa wannan mataki ne na nasara da al'ummar ƙasar ta Nijar suka samu da kuma hukumomi masu ci a yau.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Zakari, ina maku godiya da gayyata da kuka muna ta mu halarci wagga muhawara, mu ba da ra'ayinmu game da waɗanga maudu'ai sun kai nawa, biyu ko uku da kuka zaɓo yau kuka ce a tattauna samansu. Kuma ina gode ma Canal 3, groupe Canal 3 da suka ba da dama ta wanga bakin ya dinga tabbata. To, in dawo ga tambayarka cewa da sojojin ƙasar Faransa na ƙarshe sun tayi sun bar ƙasar Niger game da zanga-zanga ta 'yan ƙasa da kuma alwashi da hukumomi suka ɗauka na ganin cewa sun kori sojojin Faransa da cikin ƙasar Niger. Zan fara da kawo gyara game da yawancin sojan kace aka ce ko 1,500, sun yi 1,500.
1,500.
Hukumomi bayan bincike da suka yi lokacin da aka ta yi a tsara yanayi, tsari na yadda za su tahiya su bar ƙasar tamu, suka samu ƙarin bincike wanda ya ba dama suka gano cewa sojojin sun yi 1,500.
Lokacin nan ministan cikin gida cewa da General Tumba, in kun shurare shi wani zaman taro da suka yi, wani zaman manema taro da manema labaru da suka yi tare da Prime Minister, ya kawo wannan gyaran wannan saboda mutane su gano cewa akwai ma, yana ɗaya daga cikin abun da ya sa mutane ma kowa ya na'am da cewa kenan daman ƙasar Faransa da zawon su nan ga bis da yake ba bisa ka'ida na ba, shi yasa kuma ba a san ma yawancin sojan nawa ne. Wannan shi na da kyawu da mutane su san da shi. To yanzu lalle alhamdulillah ta'ala, mun yi ma Allah godiya da ya gwada muna wagga rana ta 22 ga wanga wata, wadda ta zamanto ita ce rana wadda gadan-gadan dai aka wayi gari a jamhuriyar Niger sojan Faransa duka waɗanda adda kwai suka zamnuna sun tahi. Na ƙarshen su ne waɗanda suka bar ƙasar Niger 22 ga wannan wata. Lalle abun alfahari ne, mun yi horin ciki tun da ka san ba tahiya ba ce ba wadda kamar kayi bako ya zo ya maka bakunci, kun jima kuna dan tattauna, kana jin daɗin bakuncin nashi, sai tahiya wani wuri har da ma sai ka dan samu dan zulumi, kana dan jin ciwo. Su matsalar da aka samu da suka zo ma kaga ba bisa ka'ida ba suka zo, kuma da aka ce su tahin su ya zamanto matsala, suka ce ba sa tahiya ba. Cewa da kamar suna ganin cewa wanda suka kawo su tunda ba su bana a bisa mulki, waɗanda annan ba su iya ce musu tahiyansu. Kuma wannan duka abubuwa ne kaga wanda suka kawo kucece kucece, har dai Allah ya ba da sa'a aka ga wanga lokacin. To lalle kamar yadda nace abun alfahari ne, tunda ka san ai shi zaman soja na wata ƙasa cikin wata ƙasa haɗari ma ne. Haɗari ne tunda yana iya kawo cikas cikin yanayi na bunƙasa abun da ake nufi da sovereignty, kamar yanayi na zaman ƙasa ita da kanta mai incin kanta. Wannan yana kawo mata cikas, tunda ba ta yiwuwa ne a ce ƙasa tana da incin kanta wadda ya kamata a ce tana da tsarinta na siyasa da hukumomi, tana da tsarinta na soja masu kare ta, tana da tsarinta na 'yan ƙasa da wani sauransu, a ce a waye gari sojanta an nuna kamar sun kasa su kare ta, sai an kawo soja daga wani waje su kama. Wannan yana da haɗari, kuma wannan abun kunya ne. Mun gudane shi, mun sha gwadi, muka ce baya da tasiri, ko lokacin tsohon mulki muka ce musu ka a yi haka nan, da ma aka yin ba daidai ba, ko muka ci gaba da cewa lalle sai mun yi kokowa ta ganin cewa mun kore su da cikin ƙasar mu. To kaga alhamdulillah Allah ya kawo lokacin, dole mu yi alfahari, mu ji daɗi. Amma a nawa gani nake kamar bai kamata ba mutane a dangwale hannuwa a ce to ai mun samu mun ci nasara kenan, komi ya kare, ko a je gidan shi ya kwanta yana saraga. Ganin nike ya kamata a yi taka tsantsan, tunda wanga taho ka kai zancen ma kaga shi kadan su ma sai da muka shi ma Allah ya ba mu sa a cikin wannan yanayin, shi ma sai da aka yi jajacewa sa'an ya samu ya tahi. To wannan abubuwan su ne kamar waɗanda aka sani ne yanzu suka tahi. An san jakada ya tahi, an san sojojin Faransa sun tahi, wannan duka ƙwaya gani ko. Yanzu in ka diba ai akwai waɗanda 'yan ƙasa ba su sani ba, waɗanda yalla ko hukumomi ma sai an bincika, tunda ka san ai lokaci da yawa an ka sha kamo 'yan ta'adda waɗanda aka bincika a cikin sai a gani akwai soji na fararen hwata na Turai cikin su, kama ya zamanto ko na ƙasar Faransa ne ko na wasu ƙasashe. To kenan ka gani irin waɗannan da ba a ganin su, waɗanda suke su ma sun san ƴan ta'adda, suna tare da ƴan ta'adda, kenan ka gani ba a rasa su. To wannan hankali na cewa akwai sauran rina kaba kamar bata kare ba, shi yasa shi zai sa mu yi taka tsantsa, mu tsaya ko yanzu kan bakanmu na yaƙi bai kamar kokowa bata kare ba, tunda kokowa ai yanzu ma aka fara. Kuma ka san shi yanayi ma na tahi na korar sojan Faransa, kamar a cikin ƙasar Nijar ma akwai waɗanda suka so shi kamar irin da muka yi fata haka nan, muka ba da rayukanmu, muka saddaka, muka ba da kanmu ta haka nan sai ta tabbata. Kuma akwai waɗannan Nijar waɗanda ba su ma yarda ba da haka nan. Ai ka san a sanin kowa ne nan cikin ƙasar Nijar, can lokacin shekarun baya ma da muke wata kokowa ta ganin cewa muna cewa a kori sojan Faransa, cewa da shekara 2018, 19, an ma samu tsohon shugaban ƙasa in kana ta Issoufou Mahamadou cewa yayi duk waɗanda suke cewa a kori sojan Faransa daga Nijar, to duka mutane ne waɗanda suke da halaka da ƴan ta'adda. Kamar mu a lokacin da muke cewa a kori sojan Faransa daga Nijar dan saboda waɗanda abubuwa da ƙwaya sani na asha da suke yi, kwatanta yayi mu ƴan horar hulan ma mu ne muke da alaka da ƴan ta'adda da muke cewa haka nan. Ka gani ko? To irin wannan akwai 'yan Nijar da yawa masu irin wannan hankalin, waɗanda su kamar nasu amfani nasu na kansu Ba su samun biyan buƙata gare shi sai in Turawa nan suna nan, tare da Turawa suke aiki. Mu kuma mun yi imani da cewa zaman Turawa a cikin jamhuriyar Nijar haɗari ne gare mu, kuma bai ba mu dama ta mu walwala, mu yi tattalin arzikin mu, mu yi tsarin mu na siyasa wanda zai ba da dama ta a hudda ƙasar mu da cikin kangi, ko mu ba sojan mu kamar darajantawa, a ba su kayan aiki. Tunda mun faɗe shi kullum, mun yi imani da sojan Nijar, in aka sa su, aka ba su kayan aiki, aka ba su horo, aka ba su duk abin da ya kamata, za su kare al'ummar Nijar. Wannan mun yi imani da shi.
Na gode. Bari in dawo gare ka, Alhaji Ibrahim. Ku kuna a matsayin 'yan kasuwa kuma 'yan ƙasa da kuke shiga cikin wannan gwagwarmayar na ganin an rabu da watan ƙasar ta Faransa, sai gashi kwatsam kamar yadda aka tsaida, za a iya cewa buri ya cika ko kuma har yanzu da sauran rina a kaba dangance da wannan ja in ja, duk da yake har yanzu dai kawo yanzu ƙasar Faransa ɗin ta bar Nijar, amma kamar bata haƙura da Nijar ɗin ba, idan aka ganin irin take-take da kuma abubuwan da suke biyo bayan ta su.
Assalamu alaikum. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu dama mu zo bisa ga wannan plateau naku kowane lokaci in zancen ƙasa ya tashi akan abin da Allah ya fahimtashe mu, mu ma mu ba da namu ra'ayi akan shi. Sun ma muna ma gidan talabijin da radiyo na Canal 3 godiya da sauran abokan ƙawance waɗanda muke kwamba tare da su a kowane lokaci. To, kamar yadda na Maiwa ya faɗi, sai mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. To, amma ba shi kenan ba kuma. Saboda ba rungume hannuwanmu za mu yi bisa ga sojojin Faransa sun tahi ba, mu ga kamar mun samu biyan buƙata, akwai saura. Abin da ya sa na ce akwai saura, ka ce Faranshi bata dangana ba, kamar har yanzu bata yarda bisa ga ta tahi ba. Haka nan ne. Saboda yau in ka duba bisa ga yadda sun kai tahiyan ma, to sai ka gani akwai wani abu har yanzu da suka nuhi wanda ba su bayyana ma mutane shi ba. Kuma ƙasa ce wadda an san ƙwarewarta wajen shiga da hita da kitsa munahici duk inda take. Da inda take Faranshi zuwa nan ga ƙasashen ga namu, suna kitsa abubuwa waɗanda kamar ire-iren waɗanga da mun ka gani, su Boko Haram, su 'yan ta'adda, su terrorist ɗin ga duka da sun ka zo sun ka mamaye ƙasashen ga namu na Sahel. Wanga duka kaga lokaci ya nuna hannunta ne a ciki dumu-dumu. Menene yasa ni ce lokaci ya nuna hannunta ne a ciki dumu-dumu? Yau in ka ɗauka shekar su 10 sha wani abu suna nan ga wai sun zo su kama mana yaƙi da 'yan ta'adda. Amma kullum sahiya ta waye, 'yan ta'addan ƙaruwa ne suke gayi, ba rage abu suke gayi. Yau a cikin wata 4 da Mali ta kore su, Burkina ta kore su, Niger ma ta kore su, yau gashi kwanci hankali ya fara samuwa cikin ƙasashen ga namu. Don ko wanga shi ke nuna ole su zo su kama muna yaƙi da 'yan ta'adda, to su ne 'yan ta'addan da ke ga ta'addanci a cikin ƙasashen ga namu. Na ce kan mu kwanci mu ga mun kore su, akwai saura. Me sauransu? Ai kaga sun bar Niger, amma kaga sun zo sun buɗe bazu-bazu cikin ƙasashe makwabtanmu. Yau in ka ɗauka Chad, suna da bazu-bazu a cikin Chad. Yau in ka ɗauka Benin, suna da bazu-bazu a cikin Benin. Waɗannan bazu-bazu inda sun kai, kakka tsammani kaman sun yi su ne dan Afirka. Sun yi su ne dan abin da sun kai na nan ga an ka hana musu, da can ma suna iya su aikata wasu abubuwa irin waɗannan. Don wanga ya zama wajibi gare mu, mu 'yan Nijar, har yanzu mu sake ɗarma ɗamara. An ka ce in kiɗi ya canza, rawa ma canzawa ta kai. Mu nuna musu duk salon da a gare su da dabarar da a gare su, mu ma nan Afirka Allah ya ba mu ilimi kuma muna da fahimta, mu ma muna da hanyoyin da muka bi waɗanda duk abin da sun ka ɗauko su kawo mana shi wanda ba na ƙwarai ba, muna iya mu gane kuma muna iya maganin shi da ikon Allah.
Na gode. Bari in dawo gare ka, Alhaji Shehu.
Ka ji abin da malamai suka ce akan ficewar rukunin ƙarshe na sojojin ƙasar Faransa, wanda kuma alama ce na cewa an raba gari da ita wannan ƙasar. Amma kuma idan ka la'akari da take-take da kuma irin bayanan da ke fitowa daga kafofin watsa labarai na wannan ƙasar, tamkar ako dala ƙarƙashin ƙadago akan zancen sun ce sun tafi daga ƙasar ta Nijar.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkamu da saduwa a wannan wurin da muke haɗuwa lokaci zuwa lokaci. Kuma muna ma wannan gidan talabijin da radio mai albarka godiya da yake gayyata mu don mu yi fashin daidai abin da Allah sanar da mu da daidai ƙaramin ilimin da muke da shi akan shi. Gaskiya ne, Horanshi duk wanda san wace ce Horanshi, dama ƙasa ce wadda take rayuwa da munahuci, ƙasa ce wadda take rayuwa da an tahi ko kuna tare da ita, ba za ta taɓa baka magana wadda take ita ce bisa take bisa gare ta ba. To balle irin rabuwar garin da mun kai da ƙasar Horanshi, kowa ya sani akwai dala ƙarƙashin ƙadago. Wannan ba ma dala ba ce, daloli ne ke akwai ƙarƙashin ƙadago. Tun da shekaran jiya mun saurari jawabin da shi Emmanuel Macron ya yi a ƙasar Jordani, wanda ya ce lalle sun tahi, wanda ya nuna cewa ambassador kin shi ma ta Niger, wadda ya kamata tana ƙasar Paris tana aiki da sunan Niger. Ai kaga magana ce, ya ce sun ɗauke ta daga ƙasar Niger, sun ɗauke ta daga Niger ne, amma Paris tana aiki da sunan Niger, kenan suna sa ido akan abin da ke faruwa a Niger. Kuma sun ce a can Jordani
Duk da sun rufe ofishin jakadan sunan
sun rufe na Yamai, amma sun ce zai yi aiki a Paris. Kenan ba za su iya hita cikin Niger ba. Magana ta ɗaya kenan. Magana ta biyu, cewa intérêt kin da suke da shi a Niger ba za su taɓa yarda ya kuce musu ba. Discours kin da shekaran shi a Jordani kenan. Kenan magana ce wadda bai tahi ba, suna nan. Lalle sojawan sai dai mu yi 'yan ƙasa gaba ɗaya duka mu yi musu barka, saboda ba wai yadda kake mu'amala wai ta soja ko ta tsaro ba. Mu'amala ta mugun abu, ita Allah raba mu da ita. Wanda Allah raba da Horanshi, to Allah raba shi da mugun abu ne. Shi ne muke ma 'yan ƙasa barka, tun da ran 22 ya kamata a ce ma sojawa sun sa ta fête nationale. Ta kasance cewar kowane shekara idan le 22 Décembre ta zo, ta zamo sallah ce ta ƙasa.
Wadda 'yan ranar tarihi.
Ranar tarihi ce. Tunda duk wanda Allah raba da alaƙaƙai na Horanshi, to ya gode ma Allah. Yanzu sabon tahiya ce za a yi. Kamar yadda Alhaji ya yi ɗazu. Lalle Horanshi tana tahiya. Mai aƙidodi nata da ta samu wasu babbakun turawa sai an yi taka tsantsan. Ai ba Horanshi ba. Akwai kuma babbakun turawa kuma tare da mu, wanda ya kamata mu yi taka tsantsan da su. Kamar yadda gayi, ai a lokacin da shi tsohon shugaban ƙasa da ya ce duk wanda ya ce ma akwai ɗan ta'adda, shi ma ɗan ta'adda ne. Ai su soji ba suna gwagwarmaya akan wannan tahiyar. Ce ai duk wanda ya ce a kori wannan,
ya tsani sojojin Faransa,
shi ma wai ɗan ta'adda ne. Kenan ka gani akwai masu ra'ayi irin wannan, irin su dubu. Kenan su ne ya kamata da Faransa ta yi unhwani da su, ta yi mana mugun aniyar take nuhi. Tun yanzu ya kamata mu 'yan ƙasa, tun da sabon ce ake, kowa gane abin da ake ciki yanzu. Kuma kowa sanin alhamdulillah ƙasar nan tamu ta ɗauko hanya. Don abu ne wanda lokacin muka fara shi, lokacin da 'yan farar hula suka fara shi, an ka bai yiwuwa. Akwai waɗanda 'yan ƙasa muke zaune su ce mana bai yiwuwa ku koyi ƙasar Horanshi daga cikin ƙasar ku. Na farko da jikada ta yi, cewa sun kai lalle jikadan zai ta yi, amma ku saurari abin zai biyo baya. Sai da mun ga Allah gwada mana 22 ga wannan wata, soja na ƙarshe na Horanshi ya tafi. Amma kada a tsaya kamar da Alhaji hodi a rungume hannu a ce komai ya ƙare. Yanzu ne sabon kokowa take, kuma in Allah da mu za mu ci galaba a kanta, za mu ci nasara a kanta insha Allah.
Okay. Alhaji Nasiru, Alhaji Salisu, bisa kan wannan batun, an ce sojin ƙasar ta Faransa sun tafi, amma kuma idan aka yi la'akari da kutun gwila irin na ƙasar ta Faransa, yadda aka gani ta yi a waɗansu ƙasashe, kenan ana iya cewa har yanzu kwanciya bata same mu ba.
Na gode, Zakari. Zan maimaita ni ma godiya ta a wannan gidan talabijin da radio. Kai wanga teburi dai mai albarka. Ya ka dai na ganin na ƙare magana. Masha Allah, dan saboda ba yau ba ake. Da gaskiya na kai shekara 3 ko ta 4 ma hakan ga duk kullum dai ana zuwa ana ba da hoshin baki, kuma ana kaito jama'a duk kowa dai ba da ra'ayin shi. To sai dai mu ce Allah saka muku da alheri, shi kada ke biyan ku.
Kana hawa da murya.
Yawa, to yau dai babu damuwa, ni dan da dai kace mana yanzu da wuya nake cewa a ka san ba a gayyata mutum dai. Masha Allah, to madalla. Lalle kam ina ji duka abokan fafatawa sun yi magana, sun gayi gaskiya. Tun da dai kullum muna tuna ma jama'a da ita aƙidodin Horanshi, kamar yadda su Shebu ya kwatanta, aƙidodin Horanshi su mallaka ne.
Su mallaka, don saboda mi su bisa wannan mallaka ce suke samun amfanin da za su iya taimaka jama'a su. Kuma tarihi ya nuna dama haka nan. Ai in ana tunani, ai ba mu kira su muka ce su zo ƙasashen mu ko, su suka kawo kansu. Kenan dama tun da farin ma, tun farin fara, tun fil azal ma sun kitsa ta haka nan. Wato saƙar da suka ita ce wannan ta su, wato me ake ce mashi, siyasar su, ƙarhin su, bisa su zo ne wanda suka gani suna iya mallaka, suna iya mamurɗiya, su amshi dukiyarsu, su amshi arzikinsu, su amshi fasa'o'insu ma. Tunda ai mun gani har fasa'o'i suna ɗauka, su tai da su, su can su yi amfani da su, su sake masu kala, su maida su nasu. Wannan kowa ya riga ya sani. To, aka ce shi ai dama ba komai ba ke zamanto jika da jika hal Allah ne kaɗai ke da wannan ƙarfin. Ko kai wane ne kai, balle ma ɗan adam. Duk abin da za a yi maka, duk abin da za ka yi, in dai ya zamanto ka zalunci jama'a ne, ka zalunci wasu bayin Allah ne, talala ce aka yi maka. Lokaci zai zuwa wanda za su hujirewa, Allah zai ba su wannan ƙarfin. Dama komai za a baka, dama ai kwata ka ake. To ita Horanshi haka nan ne abin kinta yake. To tunda Allah sa suka zo suka yi wannan, sun dawwama shekara 63 suna cikin ƙasashen mu. Kai sai abin da ma ya haka nan, tunda ai dama sai da suka zo suka yi abin da ake ce ma exploration, suka zo suka gani, kuma bayan shi suka zo suka yi mamu, mi sunan shi, wato mulkin mallaka, colonisation. In suka yi shi kenan, su suna da abin da za su iya cewa a yi, me ake ce mashi, yanda suke so, dole a aikata shi. Kenan sun san mu ƙwarai. Kuma kuna tunani da yarjejeniyar da suka sa shugabanninmu na farko suka rattaba hannu a gare su, wato wannan yarjejeniyar 11 na wanda ake ce ma pacte colonial. Tun daga nan ma kun san da ai kun san tahiyan take. Kenan su dibi suke sun mallake mu, su dibi suke namu ne su, na nasu ne mu. Kenan ba yiwuwa a ce mu yau har mu daga murya mu ce wani abu. To sai dai Allah shi ba haka nan ba yake kasa harkar shi. Ɗaya kenan. Na biyu kuma aka tuna na lokacin da aka zo aka ma ba mu abin da ake ce ma incin kan, wato independence. Lokacin da aka ba mu su, mutum nawa ke da kwai Niger? Miliyan 3 kawai ko? To yau mun zama miliyan 26. Kuma lokacin nan, wato ma'ilimta za a cewa ma'ilimta dai irin dai ilimin zamani wanda su suka kawo suke cewa shine ilimin zamanin, mutum nawa ke da kwai? Ba su da yawa. Yau Allah ya ba mu, kamar yadda Alhaji ya kwatanta, Allah ya ba mu yau mutane ma'ilimta wanda suka sani, sun san da menene arzikin ƙasa, me ya ake nemo arzikin ƙasa, kuma ya kamata a yi da arzikin ƙasa. Kenan bai kyautu ba a ce mu tsaya wancan sai ya gwada mu nizami. Ba zancen Bature ba ne ba, tunda ai akwai, kamar yadda Shehu ya ce, akwai baƙaƙen Turawa wanda ke tare da su. Kamar yadda wani babban révolutionnaire kwatanta, Che Guevara, cewa in za ka yaƙi da manahikai, in za ka yaƙi da wato neman inci, wato ka zo da kartushe guda 10, guda 10, guda tara na waɗanda ke tare da su ne. Guda ɗaya ke da kwai na wanda ke makadusan abin. Kamar yanzu aka ɗauka Horanshi, ai haka nan ne, ta yaɗa komi da komi, ta yaɗa komi da komi. Waɗanda ke tare da mu kin, waɗanda suke dibin ta ga hanyar ta ce suke iya ci, suke iya sha, suke iya rayuwa, sun yi yawa. Shi ne babban ma matsalar mu yau a wanga wurin, tunda bus ta gare su ne za su abun nan ne, za su aiki don saboda su cutata mu. Kenan sai an jajirce, sai an abun nan. Wannan saki ho bai kai ba, bai taso ba. Zancen saki su bar mu bai taso ba. To me za su ci? Me da me za su yi sarrafa wani abubuwa da suka saba yi? Ba su da abin za su sarrafawa sai sun su gare mu. Kuma shi kuma lokaci ya zo wanda har abadan abada sai ba a mai da hannu agogo baya, sai dai su yi haƙuri. Dan saboda mun tashi, mun tasa musu da kenan, na ma ya kwatanta, mun tasa musu kenan, kuma har abada ba sai dai aka ci tsotso haka da dota. Mun fahimci komi da komi, Allah ya buɗe mu kanmu, mun gane, sai dai su yi haƙuri, mu ba za mu saki ba, in suna so su yi da abin za su yi. Kuma ƙarshen Horanshi ya zo. In tarihi ya nuna, ko da yake abubuwa harka aro ba wani harka bace take, tunda su suna yarda da wannan aro. Akwai wani mai aro su sai wanda aka sani Nostradamus. Ai dama ya kwatanta, ya ce lokaci zai zuwa wanda Horanshi za ta faɗuwa ƙasa. In ta faɗi har abadan abada, ƙasashe da dama sai sun hita, sai ta mare da kanta. Ina ganin lokaci ya zo na wannan abun. Aka ce a samu shugaba wanda zai zamantowa wanda bai son addini, bai son komai sai albazaranci, sai bakan magana, sai shegantaka, sai raina mutane. Ina gani Macron babu shi babban shaidani kamar shi a yau mu gare mu ƙasashen Afirka. Renon Horanshi shine ke ƙara sa wuta, kuma wutan ne sai ta ci shi insha Allahu Rabbi.
Na gode. Na Maiwa, akwai abun da su ma kafofin watsa labarai na ƙasar ta Faransa Ke taka rawa cikin wannan tafiyar, musamman aka yi la'akari da wani labari da kafar wato RFI da France 24 suka wallafa na cewa hukumomin mulkin soja sun aje magana na cewa sun tsaida wa'adin da za su yi na watanni 15 ko kuma 18, amma cikin sanarwar da ita CNSP suka fitar sun musanta wannan zancen. Ana iya cewa yanzu abun ya koma wata faɗa na kafofin watsa labarai kenan, ko kuma za ta yi amfani da kafofin watsa labaranta don kuma ta sake cin wasu manufofinta kenan?
Eh to, Malam Zakar, kamin in maka zancen kafofin watsa labarai, ita ƙasar Faransa cikin tsarinta, tsarin siyasarta ta Afirka, hanyoyi waɗanda ke gare ta, waɗanda take amfani da su don ganin cewa ta yi danniya ga al'ummomin ƙasashen Afirka duk inda take da halaƙa da ƙasashe, abu uku ne. Na farko shine diplomasiya. Na biyu shine waɗannan kamfuna kamfuna na Faransa, kamar cewa da wani irin su Areva da ta dawo yanzu ta zan Orano, wani su Satom da kake gani, wani su Bolloré da kake gani. Na uku kin shine base na soja, in suna da rundunar soja a cikin ƙasa. To duka waɗanga uku kin da kaka gani yanzu, mu cikin kokowa mu dukansu mun samu, Nijar ta samu kanta cikin yanayi na inda duka waɗanga uku kin Faransa ta yi amfani da su don ganin cewa ta danne al'ummar Nijar tsawon shekara 13. An tun lokacin da aka ma tsohon shugaban ƙasa Tandja Mamadou juyin mulki, zauke 26 ga wata, waɗannan abu uku kin duka Faransa ta aikata, ta kawo mana su, ta aje don ta danne ƙasar Nijar da kyau da kyau. Yana da kyawu mutane su gane haka nan. Yanzu daga cikin mu, alhamdulillah, daga 26 ga wata na Jun zauke yau, zauke 22 ga wata na Desamba, Allah ya ba mu sa'a mun hudda guda, shine na sojoji da ke gare su. Kenan akwai, mun samu biyu muka hudda, alhamdulillah. Mun hudda na sojoji, mun hudda diplomasiya, tunda ai babu jakada ya tafi. Kenan yanzu akwai sauran guda, tunda har yanzu ka gani ai hulɗar mu da Areva da Orano tana nan. Kullum muna ta magana, muna ce ma hukumomi ya kamata a bincika a gani rajejeniya da akwai tsakanin ƙasar Nijar da Orano, a samu a katse ɗan abun da ya gamo mu kenan, ɗan tsawon da ɗarme da mu, a katse shi, su ma mu raba kaya da su, tunda yana cikin ɗaya daga cikin abin da zai ba mu dama ta mu samu cikakken incin kai, ka gane? To yanzu su waɗannan abun da kaka gani na wasu kamfuna kamfunan nan, su suke tattalin duka wani wanda zai kawo gudunmawa ta siyasa a Faransa ta Afirka ta bunƙasa, ta tabbata. Ko ma kamar irin 'yan ƙasashenmu ne, 'yan uwanmu waɗanda suke nan ga tare da mu, amma waɗanda Faransa take amfani da su. 'Yan Nijar ne, 'yan uwa ne, amma Faransa tana amfani da su don ta cimma gurinta duk lokacin ta samu kanta cikin matsala da hukumomi na ƙasa, kamar irin wanga lokaci da muke ciki. Ko ma abun ganta kafafen watsa labaru da kai zance yanzu, su ma dukansu in ka diba kafafen watsa labaru uku ne ke, tsari uku ne waɗanda Faransa take aiki da su duk lokacin ta ga dama ta zo ta yi danniya cikin ƙasashen Afirka. Kaga akwai a Quai d'Orsay can wurin diplomasiyar su, akwai waɗanda da kake gani da ake gani wani Faransa 24 da wani RFI na Matignon. Kaga gani da kuma waɗannan su ne waɗanda aka sani musamman Faransa take iya amfani da su, gwamnatin Faransa take iya amfani da su don saboda ta dinga kawo rudani cikin kanun 'yan ƙasa, ko kuma ta dinga kawo zance wanda ba na gaskiya ba, na ƙarya, a sa a mai da ƙarya kamar gaskiya. Ana amfani da 'yan jarida waɗanda irin waɗannan kamar kamfanin da ne muka zance, su suke tattalin su, su suke yi musu duk wani abun da ya kamata. In ka yi la'akari ma a cikin ƙasashen na Afirka inda Faransa take son ta yi danniya, tare suke waɗannan 'yan jaridan da su da waɗancan masu wannan abubuwan. 'Yan jarida kamar irin na waɗanga wanga da ya yi wanga zancen da ka yi na cewa ya furta magana ta kwatanta Serge Daniel da yake, kasan Allah wadda naka ya lalace, yana ɗaya daga cikin ma 'yan jarida waɗanda aka kora daga ƙasar Mali dan saboda irin wannan abubuwan na ƙarya, na take-take, na sheri, na ganin cewa a yi sheri dan saboda Faransa in tana son ta kawo baraka cikin kanun 'yan ƙasa ko kuma ta gurɓata yanayi na mulki, sai ta sa waɗannan kafafen watsa labarun ta RFI, France 24 su dinga ƙarya.
To waɗannan shi yana cikin waɗannan 'yan jarida waɗanda Faransa take amfani da shi. Shi yasa aka kore shi daga Mali ya koma Senegal, daga Senegal aka kore shi, yanzu kaga ma bai Senegal, yana Cote d'Ivoire da zama. Dan saboda wannan aikin nashi. To duk ƙasar da take son ta yi amfani, ta yi kokowa, ta hudda kanta cikin ƙangi na Faransa, na danniya na Faransa, dole sai ta yi la'akari da irin waɗannan mutane. Ya zamanto 'yan ƙasa a waye musu kai su gano da RFI ba radio ba ce ba wadda 'yan Nijar ya kamata cikin wanga yanayin su dinga shurare su tsammanin za ta iya ba su wani cikakken bayani. Duk wani bayani wanda RFI za ta ba da cikin irin wanga yanayi da Nijar take ciki tsakanin halakarta da ƙasar Faransa, mutane su tabbatar da cewa abu ne wanda zai iya kawo baraka cikin tsakanin al'umma da hukumomi, ko ya dinga kawo baraka tsakanin al'umma wajen gansu wani harkar kabilanci za ta iya samu. Kai dai abubuwa daban-daban waɗanda za su iya ba da Faransa dama ta bango ya tsage a tsakanin mu, Faransa ta sayo kai. Dukka yanzu abun a France 24, RFI aikin su kenan. Ya kamata al'umma ta gano haka nan. In aka shigo cikin wannan yanayin, ai ba banza ka ga hukumomi suka tsaye da aikata watsa labarun France 24 da RFI, ai ba banza ba ne ba. Ka gani an dakatar da su, aka ce ba su watsa labaru a cikin ƙasar mu. Amma har da haka nan, tunda suna watsa labaru sauran wasu ƙasashe, ka gani kuma akwai sauran wannan cikin wannan kamfanin da ni muka san, kaga akwai Canal Plus da aka bar su nan, hallo suna zan irin wannan abubuwa, shi ma baya da kyawu. Tunda wannan RFI da kake gani, wannan kafafen watsa labaru ne na sheri, na haddasa tashi na hankali don cimma bukatun da ƙasa da hukumomin ƙasar Faransa suke so a cikin ƙasa. Yana da kyawu ɗan ƙasa su gane ma haka nan. To zan ka takaita da zancen naka.
Bari mun sake dawowa.
Da kai zancen ka ce ya ce
Bari mun sake dawowa da lokaci ya abun nan. Bari mun sake dawowa. Alhaji, bisa kan rawar da kafofin watsa labarai na ita ƙasar Faransa ke takawa akan wannan halin da Nijar take ciki, kamar ana son a ƙara kawo rudani ne akan wato rashin fahimtar juna da ke tsakanin hukumomin Nijar da wato ita ECOWAS ko kuma CEDEAO.
Assalamu alaikum. Kusan da abin da nake son 'yan ƙasa su gane, muna magana bisa ga Nijar kawai ba bisa ga Nijar kawai ba ne, gudan Afirka ne. Duk gudan ƙasashenmu na Afirka yau Horanshi ta sa su cikin tsari guda, tana zaune tana kallon mu, tana kontrolen mu yadda take so. Sun yi coloniser mu shekarun baya, an ce an ba mu incin kai. To yanzu wanga colonisation moderne ne suke gai muna. Har yanzu ba mu da incin kai. Yanzu dunna muke ga biɗan incin kai gare su. Don ko dole sai sun yi amfani da kafofi masu yada al'amuransu a cikin duniya, waɗanda za su hargitsa mutane waɗanda a tare, su kawo musu rabuwar kanu kamar irin yadda suke gai muna yanzu. Ai duk matsalar da ka ga yau CEDEAO ta kawo ma Nijar, waɗannan kafafe da Faranshi su ne a dalilin shi. Babu wata hujja, babu wani dalili. Yau kaga makwabtanmu, 'yan uwanmu, abokan zamanmu, waɗanda jinsi ya haɗa mu, makwabtaka ta zama tare ya haɗa mu, yau ga su irin su Benin, irin su Nigeria, duk wanga tasiri ne da Faranshi ta yi don ta raba kanuwanmu, ta raba tsakaninmu, ta yi inhwani da wasu su kai mu wasu hari, saboda abin da ta kware kenan. Babu wata ƙasa yau da bata san da Horanshi zamanta cikin ƙasashen gana ba cuta ne, sheri ne, masiba ce, bala'i ne, bai gyara mu, ba mu unhwanin komi da shi. Duka waɗanga ƙasashen sun sani. Yau in ka ɗauka ƙasashe memba na CEDEAO, babu ƙasar da Horanshi take ciki, ƙasar na ci gaba don zaman Horanshi cikin ƙasar. Amma ƙasar Faranshi na cikin ƙasar tana hargitsa wasu abubuwa, tana ba wasu dama, tana finansiyan wasu, suna ƙulla wasu abubuwa lalaku, suna danne wasu, suna hargitsa tsakanin mutane, suna ɓata tsakanin mutane. Don mi? Don biyan buƙatar ta biya. Abin da Horanshi ta ƙware a kan shi kenan. In ka ɗauka yau ga Benin, sun zo sun liƙe frontière da Niger, babu wani dalili. Benin, Patrice Talon shi kaɗai ne yau adda irin wannan hankali. Shi kuma Horanshi ta sa mishi wannan hankali. In ma ta yaudare shi da wani promotion ɗin abin da shi ka ganin Horanshi za ta kama mai ya samu, in ma ta yaudare shi wajen bisa ga tattalin arzikin shi nashi na kanshi ba na Benin ba. Yau in ka buɗe zuciyar 'yan Benin, cikin kashi 100, 60 ba su son wannan abu.
Kaga ko inda saboda ƙasa ne ake yi, ai an ce la loi de démocratie, c'est la majorité. Donc me yasa Talon yau ya nace bisa ga a sa a liƙe wannan frontière na Benin da Niger? Saboda Horanshi ne, tun da ɗan amsan shatan Horanshi ne. Yau in ka ɗauka Macky Sall, la même chose. Yau ga ɗan adawan shi can Sonko, kullum a kai shi kotu, kullum kotu ta wanke shi. Kuma har yanzu baka ji Horanshi ta ce Macky Sall ya bari ba, baka ji sun yi condamner Macky Sall ba, baka ji CEDEAO ta yi condamner Macky Sall ba, baka ji UEMOA ta yi condamner Macky Sall ba, baka ji ƙungiyoyi na Francophonie sun yi condamner Macky Sall ba. Dan saboda ubangijiyar tasu ita ce ke ga sa wa'annan abubuwa, tunda shi Sonko Senegal ya kaso, Macky Sall kuma ɗan amsan shatan Horanshi ne. Su kuma wa'yanga sun riga sun zama kaman mataye ne na Horanshi, sa'an da ta ga dama, wadda ta ga dama za ta yi da su. Donc ba su bari, mu ma ba mu bari. In Allah ya yarda kuma, kamar yadda ɗan uwana ya faɗi, lokaci ne ya kai. Jan ƙafa wallahi bai kai su, dole su dangana, tunda an riga an yi walƙiya, an ga kowa ga hili.
Na gode, na gode. Alhaji Shehu, me yasa ake ganin kamar ana ganin kamar Faransa ɗin ta hi damuwa da a ba da wa'adi na riƙon ƙwarya, kamar yadda su waɗannan kafofin suka ba da, da cewa an ce za a yi wata 15 ko kuma wata 18, wato shekara da rabi? Me yasa suke azarbaɓin ganin cewa kamar su ne za su tsaida wa'adin riƙon ƙwarya da za a yi a Nijar?
To, ai ba abun mamaki ba ne idan ana magana intérêt. Magana intérêt ce muke ciki. Faransa ta ce za ta yi komai don ta kare intérêt kinta. Ta san idan bata maido ƙasar nan a tafarki na demokaradiyya ba, waɗanda take Asia, saboda 'yan siyasar da 'yan demokaradiyyar da ta koya ma demokaradiyya irin tata, su ne take goyon bayan saboda su cimma intérêt kinta.
Wato su dawo da wuri bisa
Su dawo da wuri-wuri saboda intérêt kinta yana cikin hannunsu. Su ne take yi ma barazana. Ta gane yanzu 'yan Nijar kin yanzu ba 'yan Nijar kin da ake yi ma barazana ba ne. Ta gane ba 'yan Nijar kin da yanzu ake zakkuwa a yi ma hurjin musa ba ne. Ba 'yan Nijar kin da ake zakkuwa ba ne a ɗora takarda a sai minuit ta kai a ce ai sun yi, a ɓoye ta ƙasa, a gwada mana 'yan ƙananan kuɗi kamar yadda sun ka taɓa yi a da tun yawancin kwangilar da suka yi mana. Ai mutane ne muke tura mara imani, mara kishin ƙasan nan. Ai duk inda aka je aka yi wata convention, ai akwai ɗan ƙasa a wurin. Me dai mutane wanda ba su da kishin ƙasa, mutane wanda abun duniya ya dame su, sai a ɗauko ɗan ƙaramin bature ya yi musu wayo. Sai a ce an sa hannu akan abu, amma da an ba su 'yan kuɗi 'yan kaɗan sai ka iske an ci mutuncin ƙasa. To sun gane cewa wagga da ake ciki yanzu, kowa ƙasar shi, kowa Nijar ya sa gaba. Ba mu sa Horanshi gaba ba, ba mu sa abun duniya gaba ba. Kenan abin da suke so a dawo da wannan mutanen da gaugawa, saboda su suke al'amarin su. Sun san wannan mutanen da ke yanzu ba al'amarin su za a yi ba. Kuma in Allah ba wani zai dawo ga al'amarin su. Al'amarin Horanshi ya karewa. Yanzu in sabon ta ce za a yi, ba mu ce ai dama ba mu ce wai ba a mu'amala da kowa ba. Mu da kowa za mu yi mu'amala, amma mun ce mu'amala ta gaske, ta amana, wadda ke kowa zai samu rabon shi. Ita ce mun ce mu. Ba wai ta rigima ba ce mun da Horanshi ba. Horanshi ita ce ta ja rigima da mu. Tunda mu mun ce mun gane cutar da an kai shi fiye da shekara 65. 'Yan farar hula shi ne suka ta kokowa. Suka ce mun gano inda ake cutar mu. Ko da an kai coopération militaire dans les années 67, Niger ba mu da ko capitaine na soje. Yau muna da généraux, yau muna da généraux. Kuma an ce kuma a tsaya tsohon convention ta da. Kun zo kowace ministère ka zo, kowane commandement ka zo na gendarmerie ko na garde nationale, sai sun kawo 'yan conseiller, kamar mu babu ibar shawara. Kamar commandant na gendarmerie za a aje mishi nasara kusa gare shi, shine zai dinga ba shi shawara. In za a ta hilin daga, sai an kira nasara ya ga mu da za a yi, shi ne mu ce ta ƙare. Harkar tsaron mu za mu kula da abin mu, mu ne za mu tsaron ƙasar mu. Tun lokacin da sun ka tafi, tun lokacin da suka fara ta zakkuwa yanzu. Ka ji a takarwa an kai. Mutane suna kwana lahiya, suna tashi lahiya, alhamdulillah. Ai kuma wannan farkon ne. Nan da zuwa gaba, in Allah ya yarda, nan da wata 2, wata 3, ɗan Nijar duka zai shiga inda ya ga dama ya huta lami lahiya. Babu wani matsala. Mu ba mu taɓa ta ga saɓani ba. Me ita Horanshi dama asalinta ko cikin ƙungiyar Turai tana da matsala ba. Ƙungiyar Turai ma mu da ba mu da wayo mun ka zo mun ka iske Union Européenne ta yi rijiya, sai mutanen Horanshi su kewa da ONG kin su hidda sai su sa France ta yi shi. Saboda a lokacin ba san ƙungiyar Turai ba. Sai tana ɗaukar cewa ita ce take da Afirka. Sannan bayan sojawan sun tafi, gidan radiyukan nan da ake waɗi yanzu idan ka ɗauki RFI, ba a sauraron ta a Horanshi. France 24 ba mai kallon ta a Horanshi. Ba télé ba ne na Horanshi ba wanda ake kallo a ƙasar Horanshi ba. Télé ne wanda an ƙirƙiro dama don wasu aƙida.
Waɗanda za su tarwatsar da al'adunmu, su tarwatsar da irin tsaronmu, tunda yanayi ne wanda suke haɗawa, waɗanda suke gwadin cewar ai abin da ya trompen France su ne waɗannan kafafen watsa labarun nan. Su ne suke trompen mu, su suke trompen Faransa. Tunda suna ƙara trompen Faransa ne su da kansu a ganin cewar za su yi mu Faransa aiki, amma suna tarwatsar da Faransa, tunda abin da suke gani ma Faransa na ɗauka mu ba shi a gaban mu ba yanzu. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai wasu kamfuna waɗanda lalle haka ne suke tare, intérêt kin Faransa kenan. Ai Emmanuel Macron da ya ce lalle intérêt kin su ba zai kuce musu ba, yana ɗaya cikin kamfunan da suka yi shi.
Wato kamfanin ne ke nuna wa yatsa wayannan da kamfanin ne yake?
Kwarai kuwa, yana ɗaya cikin kamfanin da yake wa yatsa, ya nuna ma yatsa, tunda akwai babbakun turawa ka bayyana waɗi kenan. Ai cikin kamfanin suke aiki kenan. Yanzu in babu ambasada hori nasara, za a samu ambasadar baki. Shi ne zai wakilci horon, shi ne zai riƙe mu horon shi rapport, shi ne zai aika mata a seman cewa ga abin da ake cikin Niger. Sannan in babu chargé des affaires nasara, ka a samu chargé des affaires kuma baki. Kenan sai an yi taka tsantsan. Magana ta uku, diplomasiyan mu il faut que ta tashi tsaye, kamar yadda mun gani kwanakin baya an tashi tsaye, Faransa ta je ta ɓata mana suna a Majalisar Ɗinkin Duniya, diplomasiyan mu ta je ta warware wannan abubuwa. Ta je ta so ta ɓata mana suna a ECOWAS, diplomasiyan mu ta je ta ƙara ta warware wannan abubuwa. Yanzu akwai abubuwan da yake faruwa, mu da muke shige-shige, muna shigo da hannun mutane masu zuba hannun jari a ƙasa, sai muke iske katin Niger, carte ta Niger, horon shi ta sa ta a ko ina, an mata zane, na an sa mata rouge, na an sa mata orange. Duk mai zuba hannun jari yana tsoro ya zo Niger ya zuba hannun jari.
Wato ana nuna ƙasar ba ta da lafiya.
Sai a nuna mana cewa nan da gudun baka iya zuwa. Kuma sharrin horon shi ne. Muna kira ga wannan hukumomin su yi ƙoƙari, wannan katin nan ta Niger da an ka yada a duniya, ana cewa babu tsaro, babu tsaro, su shahi su duka Niger ta koma vert. Dukkan Niger gaba ɗaya ta koma tsanwa, kana iya shiga inda kake so, babu inda baka shiga a Niger.
Na gode. Alhaji Salisu, bisa kan wannan farfagandan na wato kafofin yaɗa labarai na ƙasar Faransa, wanda kuma wato idan ka diba ana son a shiga tattauna tsakanin ƙungiyar ta CEDEAO da kuma hukumar mulkin soja na ƙasar ta Niger, amma kuma in ka ga take-taken da waɗannan kafofin suke yi, kuma suna son su wuce makaɗi da rawa wajen bayanan da suke bada.
Eh, ƙwarai ko. Zakari, in kana tunani, wata rana mun yi zance nan ne wanda muke cewa to yanzu harka ta sake, kuma mutane su kan kansu, mu kasan mu sake, mu samu mu sake dubara. Shehu ya daidaita, ya kwatanta komi, amma ka mance abu guda, Shehu, ka mance kafar sada labarai guda, TV5.
TV5.
TV5. Duka ai da TV5 ma babban manaƙisa ta fara. Tun da sai a gwada muku kamar da yake kuna aiki da turanci nasu, kenan duka gida ɗaya muke. To Allah ya sa kuma yanzu mutane sun gane, sun gane da tunda an tuje wannan abu yanzu abin ga, amma su ne dama su ne ke tayar da komi da komi. Kamar yadda aka ce wannan abin, wannan kafofin France 24, RFI, me ake ce mashi, TV5, Monde ou Afrique 2, sai abin da ake so. Mu kaɗai ne muka san da su, mu kaɗai ne muka san can horon shi ba san da su ba, ba san da su ba. Kai, babban ma shegantaka, babban manaƙisa ita ce ta kuɗin da muke aiki da su. Franc CFA ba ga sunan ba, kana murna aka baka billet rouge, kana murna, sai kai shi horon shi ganin akan wanda zai amsa maka shi.
Ba kai shi kowa kallo ba.
Kallon ci amma ka isa, ba san menene haka nan ba. CFA wanga ba san menene haka nan ba. Kenan babu mamaki su ta wannan abubuwan su zama muka tsalanda bisa wannan abun, kuma su ne za su aiki da su har gobe ma, sai sun ci gaba da aiki da su. Ka san akwai wani abu da ake ce ma, me ake ce, stratégie, wata stratégie da shi Macron kin ya tara baƙaƙen turawan su, an san su, an san su suna gagga, wasu Beninois, wasu Nigerian, Nigerian, wasu wane, duka aka tattara su, ana aka ce ma stratégie de reconquête. Kenan azancin mai da martani ko a kamo yadda za a yi a abin ga. Kasan miliyar na aka ce abin da ake huɗu wa ƙaramin takariri wanda muka ji 800 milliards de francs CFA za su sanya miliyar 800 na CFA don saboda a san azancin da za a yi wanga abubuwan da ake yi. Duka wanga tashin hankalin gare su can tashin hankali ne, mu gare mu haba, ai ci gaba ne. Wannan ci gaban mu namu.
Su wato an kirkiri waɗanda za su rusa, waɗanda su rusa abu.
Su rusa abin. Suna nan tare da mu, suna nan tare da mu. Da haka na muka ce a mai da hankali bisa leƙon asiri, a mai da hankali bisa a gane wane ne ɗan ƙasa. Don saboda matsalar da ke da kwai yau akwai bayan wanga abun. Mutane kun gani ai yanzu dai wata 4, wata 3, wata 5 muke cikin, wata 5 na 6 muke cikin shi ko. Wallahi mutanen da suka zaburo daga can kin ko kuma da wato aƙidodi na wa'ancan da aka cusa mu cikin kai bisa wannan tafarkin wannan na wannan stratégie kin, Allah ya san iyaka su. Suna nan, mutane su so ko ba su so, suna nan wasu gindin CNSP akwai su, mutane su bincika su gani.
Ken dole sai sun buɗe ido.
Dan saboda ka san mamaki na munahici, munahiki bai gani munahici shi. Yanzu a ɗauki misali babba. Yau yanzu ba an ce ba Muhammadu Yusuf ya shekara 12, yanzu shi Bazoum ya zo ya yi shekaru shekara 2 ko.
Ya shekara 10, shi wanga ya
Amma duk kullum aka buɗe baki ko sun kwatanta da su suna kishin ƙasar Nijar. To saboda Allah, wani irin kishin ƙasa ne ake yi wanda komai sai ta amince sa'an nan a yi? Ina ne ake yin yunkurin ce ta kai? Tun da mun riga mun sani, mun yi karatu, mun san komai da komai, mun ga abubuwan da menene ake ce ma imperialism, menene ake ce ma colonialism. Kuma a zamanto mutane shugabannin ƙasa wanda suke karatu da kuɗin ƙasa da komai na ƙasa, amma su zo kullum ba su iya sa wandon su na maza su ce a wallahi mun san abin da muke, butulci ne muke ma ƙasar mu, mun haƙa ƙasa ce muka ma ƙasar mu. Wai shine za su kwatanta mutane a suna son ƙasar su. Wanda irin so ne suke ma ƙasa wanda suke haɗa kai da wanda ya zo ya danne mu, yake so ya danne mu? Yau ni na san da jama'a da yawa idan suna su ma wani ko Bazoum ko kuma Muhammadu Isu taɓi na in ya zo ya buɗe da kanshi ya ce wallahi tallahi, ya rance bisa abin da ya ce wallahi tallahi ga gaskiyar da take. Me wannan ba su yin shi dan saboda me? Sun sha romo sosai wanda zai sanya su a sai dai su kama, dan saboda in mutum yana da ƙoƙari, ai masu ƙoƙari an san yadda ake karewa da su. Ko lokacin da ake cikin hannun na Faranshi tana yin take su da wanda suka ce a'a ba su yarda ba, an san da suke karewa. A tambayi Sankara, a tambayi wa'ansu da dama wanda suke cewa a'a ba su yarda ba. Mazakuta ba daga nan take ba. Mazakuta in kana son ƙasar ka, in dai kai kana son ƙasar ka, har abadan abada ka yarda da wai mutane suna bayan ka ko kuma kana da haƙƙi na mutane, wallahi sai dai a kashe ka bisa kan ka ceci wannan mutanen. Amma ba haka nan ba ne. Kenan babu mamaki duka su yi aiki da wa'annan kin wannan stratégie de reconquête, wani aiki da kafofin watsa labarai, da wani aiki da wani mutane can ta hanyar diplomasiya ta kalkashi, da wani menene, wallahi tallahi duka suna cikin tsarin da za su aiki da shi na saboda su kammalo abin nan. Babu mamaki yau ka ji an ce gobe Salisu ai yana can, ba ku sani ba Salisu wannan magana da yake mamu da yake, oh, ya sha, ya sha, ya sha, na sha, mara mashi.
An sha hayo shi
Ya sha, an mara mashi miliyarori kawai na cana ta Dan saboda sai Allah, sai mun jajirce, sai mun mai da kanmu mu yi, wato mu yi ajiya ta gobe ta yaranmu na gobe da jikokinmu.
Allah, Allah.
Amma in muka ce abin da za mu ci shine zai samu mu yi abin nan, wallahi ba mu iyawa, sun yi ƙarfin mu.
Na ode. Na Maiwa, abun akwai mamaki cikin wato matakin da ƙungiyar wato ƙasashe masu amfani da harshen Faransanci ta ɗauka a shekaran jiya. Kusan watanni 5 bayan juyin mulki ta ce ta dakatar da ƙasar saboda dalilai na juyin mulki. A yayin da kuma ake ganin akwai maƙarƙashiya na ita kanta ƙasar ta Faransa a cikin wannan matakin da suka ɗauka. Amma a cikin sanarwar da CNSP ta fitar, ta fito ƙarara ta tir da Allah wadai da wannan matakin da kuma yin kira ga ƙasashen Afirka wato su fara tunanin fara zaɓar ɗaya daga cikin yaruka na ƙasa da za a riƙa amfani da su maimakon amfani da harshen Faransanci.
To lalle mun ji wannan sanarwar. Amma ganin nike ga wani abu ma sai a ce kwamma da Allah ya kawo haka. Ƙwarai ko, ni na cikin waɗanda 'yan Nijar wanda suka yi farin ciki ko 'yan wanda suka yi farin cikin ma ya zamanto wata ƙungiya ta Francophonie ko ta ce ta hudda Nijar cikin tsarinta na Francophonie.
Ka karɓi wanga
Ni na yi farin ciki da haka nan. Tunda inda dama gare mu, inda muna da dama ana can baya ana shuraren mu, da ƙasar Nijar bata kawo wanga lokaci tana cikin
Tana cikin wannan ƙungiya.
Tunda in ka diba, to sai to tambaya gare ni, menene amfanin al'ummar Nijar a cikin zaman ƙasar Nijar cikin Me amfani?
wannan ƙungiya?
A gaya ma 'yan Nijar, menene? Francophonie ƙungiya ce wadda ta tara ƙasashe na duniya waɗanda suke da harshe na Faransanci.
Faransanci.
Shikenan, harshe ne ya gaggamo mutane na ƙasar na Faransanci. To kuma a cikin harshen da ya gamo mutane, yau in kana son kaman aƙidarka, kaman aƙidodinmu da al'adunmu da wani sauransu suna ɗaya daga cikin abubuwa waɗanda ya kamata mu yi amfani da su, mu yi la'akari da su don mu samu mu bunƙasa incin kanmu.
To in ya zamanto namu aƙidodinmu da al'adodinmu da sauransu muka aje gehe, sai muka ɗauki salo na kai kanmu cikin ƙungiya wadda taka tattalin harshe na wata ƙasa, na wata al'umma wadda ba mu san shi ba, ba wani amfani shi ke kawo muna ba. Kenan ka gani ya zan cikas, kamar an rage ba a ƙaru ba. Garin mu mu yi tattalin namu harshe na Hausa ko na Zabarmanci na harshen mu na gida, ko da ma Hullanci na dai, a ɗan dai gaggama haka nan a yi.
ko
Ya kamata a ce ko dai ba mu yi tattalin ba halussan mu waɗanga na gari na ƙwarai, mu yi tattalin dai ko Hullanci mu dan san abun namu ne.
Dan kana Ba'are ne
ke da har muka dawowa mu zo muna wani tattalin Faransanci. To yanzu shi ne muke gayi da wani sauransu. Ƙungiyar ma ka san abun ka mamaki ma, ƙungiyar ta Francophonie nan ga Niger aka cibiyar ta Niger ce.
Nan aka yanke mata
cibiya. Tsahin shugabannin ƙasashen mu ne.
Su uku ne ko su huɗu?
Su huɗu suka taru suka zo suka gamu nan ga, da na Senegal da na Niger da Burkina suka gamu nan ga, suka kafa wata ƙungiya ta Francophonie nan ga. Kuma tun daga wannan lokacin aka ci gaba da tattalinta. Amma kar mutane su manta, tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyi waɗanda ƙasar Faransa take amfani da ita don ta ƙara danne al'ummomin Afirka. Kakka mutane su manta kuma da cewa sauran ƙasashe, sauran ƙungiyoyi na duniya, kamar ma na Larabawa da wani sauransu, suna ma baƙin ciki da zaman wata Kuma suna ma yi muna kallon kamar mu ƙasashe da suke cikin wata ƙungiya, ƙasashen Afirka da suke cikin wannan ƙasa, ana muna kallon ma kamar ƙasƙanta, kamar waɗanda ba su san ba ciwon kansu.
wannan ƙungiya.
To kenan ƙungiya irin wagga, dan an zo yau abun tattalin, abun neman incin kanmu da muka ɗauki hanya ta neman incin kanmu, dan ba mu samu kuzari ba mu da kanmu muka tuna muka ce mun ma huta daga ciki, dan su sun turo mu bakin ƙofa, yau mi an matsala? Sun turo mu kawai mu raba kaya. Alhamdulillah, Ubangiji Allah shi ƙara ba mu fasaha wadda za ta ba da dama ta yanzu mu zo mu natsu mu tattalin abubuwan da namu al'adu da namu halussa daban-daban waɗanda mu ma duniya za ta alfahari. Kuma ka diba abun mamaki, shi halussan namu na kirki wa, kamar yanzu ka ɗauki Hausa. Hausa in bata zamanto ta ɗaya ba a cikin halussa na duniya, tana zama na biyu. To mu da muke da wanga harshe wanda duniya ta yarda da shi, za mu zo mu dinga wani jin ciwo don saboda wani harshe can mun tai tattalin shi, an ce muna ma ba a so mu cikin mu huta. Mi an matsala? Babu wata matsala. Tun farko haka ne ya kamata hukumomin mu su yi. Kamar yanzu, kamar da kake zancen ne na cewa ƙasa, wannan 'yan jarida, kafafen watsa labaru suna cewa muna ga tattaunawa, an ɗauki wa'adi na tattaunawa tsakanin ECOWAS da hukumomin mu. Yau waye musu wannan zance? Wa suka gani? Shi wanda yake wata magana, wannan ɗan jarida, wa ya gani? Kaji ai da aka yi mashi tambaya sai yake cewa wai kamar labaru ne waɗanda ya samu ga masu ba da cikakken bayani. Cikakken bayani wane ne? Yau a matsayin ka kai Zakari ɗan jarida ne. Yau na san duk abin da Zakari zai wallafawa yana gaya mutane ya ce ga inda ya samu labari.
Tushen labarin ba?
Tushen labari, madalla. Ai da aka tambaye shi, kaji bai ce maka ba wajen hukumomin Niger ya samu tushen labari, bai ce maka ba wajen ECOWAS ya samu tushen labari. Kenan labarun ba su da tushe, kenan rudani ne.
Na teburin mai shayi
kenan. Na teburin mai shayi ne. Niyya ce ta gurɓata yanayin tahiya, niyya ce ta cuta ma tahiya, tunda sun yi imani da yanzu al'ummar Niger da hukumomin Niger sun gamu kuma suna ga ɗaukar matakai na huddo kanmu da cikin matsala. Kuma musamman ma abun da yake damuwar su cikin wannan, abun da ya kawo wannan irin maganganun cewa da hitowa da kasan shugaban ƙasa, mai martaba Janar Tiani ya yi taron manema labaru, zan ce mishi ko menene.
Hira da ya da manema labarai.
Hirar da ya da manema labaru. A cikin ta in kana tuna ai an yi mishi zance, kuma tun ma kamin wannan hira ya sha in ya samu damar magana ya ce zance na wa'adi na mulkin wucin gadi Ya hannun 'yan ƙasa.
yana hannun 'yan ƙasa.
Kaga abun da ke ci musu tuwo a ƙwarya shine ummul aba'isan wannan take-take. In ba haka nan ba, mu ne nan Nijar ne muke ga mulkin wucin gadi. Matsalar mu tsakanin mu da ECOWAS ne. Mi ya ɗauko wani ɗan jarida na RFI, shi zai zo ya ba mutane labari na faɗin cewa ga abun da anka ce wa'adi na mulkin wucin gadi.
Na gode.
Kaga shirme, kaga shiga sharo babu shanu.
Na gode. Alhaji, bisa kan wannan zancen, lokaci yayi da ƙasar Nijar za ta raba gari da yaren na Faransanci?
Ya ma wuce. Lokaci ya ma wuce. Nijar ta ma yi, kamar ba Nijar ba, ƙasashen ma mun ma yi retard.
Yawanci masu amfani da Faransanci.
Kuma da kaga sun ka hito sun ka ce sun dakatar da Nijar cikin wannan, c'est normal, haka nan ne mana. In ka rabu da matarka, me ya rage mata banda ta kwashi kayanta?
Donc yau, kamar yadda ka ji sauran abokaina sun haɗi ne, Horanshi fa yau ta shiga cikin tsaka mai wuya. Ta makabce, ba ta gani, ba ta ji. Sai dai in an taɓa ta ne ta ce ga inda take. Donc Horanshi ta ruɗe. Yau wanga yare na francophonie, na français, langue français, mene ne langue français? Mi ya kawo muna? Kamar yadda na mai ya faɗi. To wani unhwani ya kawo? Tun da yau in ka diba cikin 'yan Nijar, cikin 100, 80 ba su jin Faranshi. 80 ba su ji. To mi ya kawo muna? Wani ci gaba ya kawo muna ga ƙasar Nijar? Babu. Amma yau in ka komo ga yarenmu na gida, ko Zabarmanci ko Hausa, cikin kashi 100 kowane an kai 80 duk na jin shi. To kuma shi yare kamar isar da saƙo ne ga mutane. Kamar isar da saƙo ne. Ka faɗi magana don ka gaya mini, ban san abin da ka ce ba, to wani unhwani za ta yi mini?
Gaskiya.
Donc Horanshi dole ne ga Horanshi yau abubuwan ga da kun ga take gayi ba tana gayin su ba ne cikin hankalinta. Hankalin Horanshi ya tashi. Kuma Horanshi kaman sa ne, in an kai shi abattoir ya ji warin jini, ko bai da mugunta sai ka gane ta gare shi. To yau duk abin da Horanshi take ciki, Horanshi ta riga ta gano yau Afirka ta yi da muna aje kanta na dako. Ko ba gane ba? To kayan yau mun ce ba mu ɗaukan su. Mu ne a ƙin ga aikinta masu noma, gonan mun ce mun ƙiya. Yau mu ne Faranshi ke sarrafawa tana ci. Mu ne kayan miyan Faranshi. Cikin kayan miyan Faranshi mu ne gishiri, mu ne tanka, mu ne komi cikin kayan miyanta. To in mun ka ce za mu hana abin ma, ita ma dole ta tayi borin da za ta yi, ta yi. Don ko wanga ci gaba ne gare mu, alhamdulillahi. Muna ma Allah godiya da ya kasance lokaci ya kai wanda ya kamata mu san me muke so, kuma mun sani. Kuma Horanshi da kake ga gani ta ji abin da duka magabatanmu suke ga faɗi. Shekaran jiya ga Message à la Nation, président ya faɗi duka. Ya ce yau ƙasashen ga namu inda sun ka kai ba maganan komawa baya. To kaga yana daga cikin abin da Faranshi ga tunani. To tun da ba mu komawa baya, gaba na za mu yi, kamar mutum ya wuce da gudu ne ka shahe shi ta baya. Shi ne Faranshi ke gayi. Mu mun riga mun kare da wanga langue ɗin da taka faɗi. Mun gama da shi. Ko su ce sun hidda mu, ko su ce ba su hidda mu ba, babu abin da ya kamata muna, sai dai abin da za shi gyara muna.
Na gode. Alhaji Shehu, wanga harshen na Faransanci ma aka diba hatta manya-manyan taruka da ake yi na ƙasa da ƙasa ko kuma na ƙasashen duniya, sai ga ma da kasafai ka ji ma ana amfani da wannan yare a wajen wayannan tarukan. Kenan ba wani abun tada hankali ba ne idan Francophonie ɗin sun ce sun dakatar da ƙasar ta Nijar a cikin wannan ƙungiyar.
Ai Francophonie mu ne ma kwata ce mun barta. Tunda idan ka ɗauki wadda ma take shugabancin ƙasar Francophonie, ƙasar ta ma ta bar France, ta bar Francophonie. Ai wadda take shugabancin ƙasar Francophonie 'yar Rwanda ce. Rwanda yau shekara wanda sun ka bar ƙasa, sun ka bar Turanci, suka bar Turancin Faranshi, suka koma
tun 2009 tun English suke aiki da shi.
Kenan wadda ma take shugabancin wannan Francophonie ma ba ta Faransai, Anglais take musu. A bar zancen. Yau duk cikin mu ɗaya zuwa uku su Alhaji da kun tai Saudiya. Idan ka je da yaren Turanci, in ka je da yaren Faransanci a Saudiya, daidai da burodi baka isa ma kanka. To mene ne unhwanin shi? Babu hada-hada ta kasuwanci da za ka yi ƙasashen duniya da bakin nan da ya ƙasashen ga namu na Afirka da ake cewa na Francophonie. Idan ka je sana'a, in dai da yaren Faranshi za ka yi, wallahi za a saida a wace kasuwa a bar kai baka saida komai ba.
Kana tara mai ido kenan.
Kenan mu wanga abu ne wanda ya zo muna kamar daidai, kuma yana cikin tsarin da ba muka ce dole za mu ɗora ƙasashen mu. Yana ɗaya da cikin neman incin mu. Bai yiwuwa ka nemi incin ka kuma kana yaren wani da shi kake hada-hada, da shi kake rubuta sirrinka, da shi kake tsaronka, bai ma yiwuwa ne.
da harshen,
Kenan lokaci zai zo wanda mu in ma ba su yi wannan magana ba, saboda mu muna mutunta yarjejeniya ne. Amma yanzu mun kai inda idan ka taɓa mu ɗaya, so biyu za mu taɓa ka. Ka san ɗan Nijar akwai ladabi. Amma yanzu mun gane cewar ladabin da muka yi taimaka ƙasashen duniya kamar irin su Horanshi, shi ya kai mu cikin halin da muke har ranar 26 ga watan Juillet da an kai wannan abu. To yanzu in kai mana bugu guda, bugu biyu za mu yi maka. Kuma muna yi wannan hukumomin soja waɗanda ba sa kwana, ba sa engagé akan cewar idan Horanshi ta taɓa mu yau, ka san da tsoron ta muke.
Muna tsoron saboda ka a yi magana a ce ka mai da ma Horanshi magana.
ka a hito a yi magana a ce
To yau Horanshi in ta mare mu, mu mari biyu za mu yi mata. Wannan tabbas ne, ba wani kwana-kwana. Magana Francophonie a huta ciki. Mu har ma sun ƙara ma bayan su sun ce sun hudda ma ƙasar Nijar daga cikin wannan Francophonie ta banzar. To mu har muna kiran ƙasashen Afirka ma, abokan tahiyar mu, su zo mu shawara tsakanin mu da mu ga da wani yare ne ya kamata ma mu tada al'adodin mu da sana'o'in mu da lakwal-lakwalkin mu ma. Tunda ba mu ga ma unhwanin waɗannan abubuwan shekara 60, mene suka ƙara muna? Kullum ana cewa mu ne kutal, mu ne na baya a cikin ƙasashen duniya. To mene ne ya kawo muna? Abu da bai ba komai an ce maka an hidda ka a ciki, to mene unhwanin shi? Bai da wani unhwani. Dole ne mu kama jikin mu, mu hidda kanmu ma kakin ma a hidda mu. Kuma mu mun huce ma wurin yanzu ma wannan abu ke, wallahi Zakari, ba abin da ke ba Horanshi tsoro illa AES. Wannan ƙungiya ta AES kenan da aka ƙirƙira kenan, ba abin da ke ba Horanshi tsoro illa wannan abu.
Da shine tashin hankalin ƙasar.
Shine tashin hankalin Horanshi. Shine tashin hankalin Horanshi. Kuma in Allah ya yarda wannan abu ya je ƙarshe. Yadda muke ga ma Horanshi, mu ba mu magana wai a koma baya, babu ta ba. Magana gaba ce, gaba ce za mu dibawa. Yanzu bayan mun ƙare wannan magana yare kin nan, magana kuɗin mu ce za mu yi. Ita ce ma muke kiran hukumomin na AES in sun ka sake zaman taro, muna kiran su da cewar wannan kuɗin su tabbata, kuma shikenan ba mu ba Horanshi sai labari. In Allah ya yarda kuma ta ƙare, insha Allah.
Na gode. Alhaji Sa'adu, bisa kan wannan zancen na barin yaren na ƙasar Faransa. Haka ne, idan aka yi la'akari duk ko da cikin makarantun boko za a ga duka mafi al'adun da ake karantar da yara, tarihi da wani abu duka na ƙasar Faransa ne. Maimakon a karantar da yaran wato al'adun ƙasar ta Nijar da manya-manyan jarumai waɗanda suka yi zarumta, sai ga duka yaran ka bincika ba su ma san tarihin jarumai na ƙasar Nijar ba.
Zakari,
kaga illa, kai dai yana ɗaya daga cikin illa da yawa, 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 yawa.
Babu mamaki Zakari. Tunda dama ai mene take so dama? A sa mu mu taɓa zaƙin aya, mu dibin ayan nan babu abin da ya ta zaƙi duniya. Kenan haka nan ne suka so suka yi mamu dama, su kwatanta mu ai wannan Horanshi kin harshen wannan shine namu, mu ɗauke shi kamar namu. Shi ko an san abin da ke ƙalƙashi, ƙalƙashin mallakan mu ce. Amma da mu har yanzu bayu kamar sa'an nan, amma na sabon salo shine aka so a ci gaba da shi. Haka nan ne suke. Kenan ba mamaki Francophonie ta yi wannan aiki, dama aikin da ta yi ne. Tunda ni na san menene Francophonie, tunda cikin wallafar da nake yi na littattafai akwai har gala na taɓa samu tasu ta Francophonie. To na san abin da ke nan, amma duk yawanci littattafan da suke ba gala sai wa'anda ke arman abun da Horanshi take so. Idan in ka zo ka ce kawo wani tarihi na wani abu can na wanda ake yi wakana tsakanin menene menene, a'a, wannan bai shahe su ba. In dai abu hanya wanda za a da an tsallata an dura cikin sanhon Horanshi, to shine suke so. Haka nan ne. To Allah ya samu kuma mun dan gano yanzu mun harga. Ce to wannan mu ma tunda muna iya wallafa, wallafa muka wallafa. Shi yasa da kake na banda ina yin wallafa da Turanci, na wallafa da Hausa. To ka gani ko kenan kamar ne yadda mutane suke kwatance Horanshi wayo in aka lissafa ko da ma bisa harkar kimiyya, duk abubuwan da ke hitowa na kimiyya, wato wanda suka yi ƙarhin shi, Ingilisanci ya yi ƙarhin shi. Tun da yau in kana son ka yi aiki na kirki na abin da ya shahi kimiyya, ko wani ka hiddo wani littafi wanda ya shahi kimiyya na sashen da kake aiki, in kana son wannan abin ya kawo tasiri, ya samu karbuwa, ka yi gama da abin da mutanen Ingila ko kuma wanda ke aiki da harshen Ingilisanci suka hiddo. Sa'an nan kake iya samun abin ya yi kabri, ya yi ƙarhi, ya samu karbuwa. Kuma ko binciken za ka yi, ka gani aikin wanda na mai zurhi na kirki duka na harshen Ingilisanci ne. Kai, ƙara da ƙaro, ina tunani yau shekara 12 ko 13 da na ta yi Horanshi, na ta yi wannan lakwal ɗin tasu ta yaƙi, wannan lakwal École de Guerre ta Paris. Duka abin da muka gane, duka komi wato kwaikwayon Amurka ne suke yi. Tunda ni yana tunanin sai na tambayi wanda nan shugaban na mai jagorancin lakwal kin bayyana, sai wanda ke bi mashi, sai na tambaye shi, na ce mashi, yanzu ku wai duk abin da kuke, tsarin da kuke yi na École de Guerre, ka san can ne ake cewa manyan ofisoshin mu sun kai can sun samu karuwa, sun zama mara hamshikan abin ga. To can ne ake zuwa, kuma yawanci 'yan Afirka ne ake kaiwa can wurin wannan su abin nan, sai wanda ke koya musu kin 'yan ƙanana ƙanana ne ake kaiwa. Don sai tambaye shi, nace mashi, wai duk ƙoƙarin da kuke, suka ce ai duk ƙoƙarin da suke so suke su kai su dan matsa ga me ake ce mashi, ga Amurka. Can suka ce eh. Suka ce yanzu aka ce ku tsara kanku kamar ƙarhi na iko da sauransu na abin game da horon. Ya ce wallahi tsakani da Allah shi zai gai gaskiya. Mun biyo masu, mun biyo mar Amerika, mu biyo su na 10.
Bayan Amurka. Da haka nan komai nasu su so suke su zamanto kamar daidai da Amurka. Kenan Ingilisanci. Ai nan ne zancen yake. To, a gani aka bincika ma, ni akwai wani abu kuma da na yi la'akari da shi. Wato mu dai ne muka banzatar da abin mu, harshen mu. Yanzu ka ɗauka Hausa, Hausa ta bakwai ce a cikin duniya. Harshe ne na bakwai a cikin duniya. A Afirka shine na biyu. Shi ma ana hakan ga hakan gani, mu ba mu yarda ba.
Da su da
Swahili. Da Swahili. Da mu da Swahili ne muke abin ga. Shi ma ni ban yarda ba, gaskiya zan gai. Ni kawai ina cewa a bincika ta. Tana wa dukkan munakasa Horanshi. Tun ta san da Hausa nan ne aka ba wannan harshen ƙarfi. Kaga inda Francophonie ta gaskiya ce, in ba munakasa ba ake yi, sai a ce to ina harsukan mu wanda ake suke da ƙarfi, wasu abubuwa wanda ya kamata a sarrafa abubuwa da dama na abin nan. Duka shine kin. In aka ce a yi shi haka nan kin, kaga wucewa za mu yi, tunda kowa zai fahimta. Ɗazu Alhaji ya kwatanta da wani abu, ya ce in aka ɗauki yau ƙasashenmu 80 bisa 100 ba su jin Turanci. Amma yau in aka sarrafa abubuwa da Hausa, ko ba su iya karantawa ba, an aka zo aka gaya masu, su fahimta. Kuma yau mun kawo wannan masadin wanda haka nan ne. Horanshi ba ta amfani. Sau nawa ka ta ƙasashen waje, ya gayi nan ne Shaibu, in ka tai Saudiya, ka tai India ka gani. In kai Horanshi ma sai a ce wani Me wanga?
yare ne wanga?
Sai a tambaye ka, mene ne wannan? To shine, to su ne ake kumbo da shi. Kenan su abin da suke yi wannan, kaga ita wannan Francophonie tana cikin abin nan. Ina tunanin wani lokaci da aka hiddo TV5, TV5 lokacin da ya hito, akwai wata Camerounaise, Marie Roger Biloa, wadda ke hidda Journal Africa International. Ta tashi ta ce wallahi wanga abun, 1990, 1991, ta ce wallahi tallahi wanga abun ba za a tuna muku ba, za a kulla muku alheri ba. Don saboda dukka dubara ce kuke son ku yi, ku ƙara durmiya mutanen Afirka wanda kuka rena cikin abin da kuke so su yi. Ku yi hankali, ran ta ɓabe, wallahi sai kun kwashi kashin hannunku. Ka gani ko? Kenan su abin da suke so kenan. Kenan don mu tafi daga Francophonie. A me, ai lokaci ya zo na mu sarrafa, mu yi aiki da harsunan mu, abin ga. Ka san mutane suna da wani tsoro. Da abin da zai zanto a rupture, a cizga, kai nan, kai nan, abin nan. Su ko da haka nan da jini suka zo suka mallake mu. Su da jini suka mallake mu. Yanzu abin da yake to in ma su da jini za a yi, a su da jini na mu samu yancin kanmu da kanmu. Ba mu san wani su taimaka mu komi. Tun da aka ma yi bincike, masu dogon ilimi, aka diba anthropology na abin nan ne, na sani. Mutane suna gwadi kamar duka yawanci wasu abubuwa na sani, na kimiyya, na mine daga Afirka suka taho. Ana so mutane su ɗauki Masar su gani, su ɗauki misali na Masar su gani. A lissafa a gani abubuwa da dama. Yau kai ko téléphone portable wanga, mutane sun gwadi, masu ilimi wanda suka ilimi mai zurfi bisa wannan fannin, wannan sashen, sun gwadi duka al'adu ne na Afirka aka aiki da su, aka gyara su, aka ba su abin nan ne. Mun kuma muna diba ai kama su suka yi mu ci gaba. Alors que mu ne duk muke tahowa. Abin wanda yawa ne. Kenan mu yanzu wajen mu, Francophonie a gama lahiya, mun samu mu huta, shikenan. Dama su kan kansu ai in ka ɗauka har ce magana ce kawai. Ai in ka lissafa abin da rubutun da suke da shi ba nasu ba ne. Latin ne ake aiki da shi. Ko Latin ne suke aiki da shi. Mu ma yi aiki da Latin, mu mai da mu yi aiki da harshen mu, mu yi aiki da Latin. Kuma su ƙasashen su tsaya. In ka ɗauka ƙasashen yawanci nahiyar Turai, duk in ka ɗauka, in ka ɗauki pays Scandinave, wato wannan ƙasashen dukkan ka lissafa ba su aiki da wani Faransa, wani Ingilishi. A'a, duk kowa akwai harshen shi, shine suke aiki da shi. Don saboda in ana siyasa ko ba in ana son a yi jagoranci, a yi jagoranci saboda jama'a, saboda talakawa. Sun gane da idan kowane irin ƙwarewa za su gwadi, kowane irin hizaka za su gwadi, idan mutane ba su fahimci abin da suke yi ba, a cikin aikin banza.
Na gode. Bari mu je ga maudu'inmu na ƙarshe, shine hitowar da shugaban ƙasar Benin ya yi shekaran jiya, biyo bayan matakin da ƙasar ta ɗauka akan umarnin ƙasar ECOWAS na sakawa ƙasar ta takunkumi. Ya bayyana dalilan da ya sa suka ɗauki wannan matakin har aka kawo inda ake a yau. Ya kuke ganin wannan furucin shi? Ana iya cewa matsin lamba ne ya fuskanta daga al'ummomin ƙasar shi, ko kuma a'a, ya ga alaman dai dole iyakan nan ta Nijar da Benin tana rufe, akwai matsala a ƙasar shi?
To.
Sai a gurguje, na ga sun fara muna alamun lokaci.
To ai ka ba da amsa tun da ka ce ko matsin lamba ne na ƴan ƙasan shi. Hutar gashin shi ce ya gani. Ka san, tun da hakan ne ya kamata abu a ga abun dan kowa ya gane. Ya ga hutar gashin shi ne. Kamar wai ba wai wani imani ba ne ba suka samu, ba wani ganin tausayi ba ne ba. A'a. Ya ga hutar gashin shi ne Patrice Talon ko shugaban ƙasa Benin.
Da ya huto na farko, hutuwa biyu ne, su biyu ma ya yi. Ya yi hutuwa ta farko gaban 'yan majalisa, gaban majalisar dokoki ta Benin, inda ya furta maganganu, ya kwatanta cewa ya dai yi magana da yawa, sai ya kawo inda ya kwatanta cewa lokaci ya yi wanda ya kamata su tsaya su kalli hulɗarsu da ƙasashe waɗanda aka yi da idon rahama.
ma mulkin soji
Cikin ƙasashen kowa ya dama an san ƙasashen biyu ne waɗanda shi yake da hulɗa da su, ƙasar Burkina Faso da ƙasar Niger. Niger musamman ma ya kama ma ya ma furta sunan Niger ki, ya ce su ne ƙasashe waɗanda dan saboda an samu juyin mulki, su a matsayinsu na ƴan demokradiyya waɗanda suka natsu, waɗanda su ne cikakkin ƴan demokradiyya, masu kare demokradiyya, ba su iya bari irin wannan abun ya huce. Sai suka tai suka taru a ECOWAS, suka ɗauki waɗannan, Chad da CEDEAO, suka ɗauki waɗannan matakai, suka sa mana takunkumi. Yanzu ya dawo ya ce to amma suna ga ganin cewa akwai lokaci na an yi hushi a ɗauki, akwai lokaci na hushi, akwai lokaci na ɗaukar matakai, akwai kuma lokaci na a tsaya a yi bita, a yi nazari, a gani matakan da aka ɗauka me suka aiwata. To kuma in ma aka yi bita, yanzu dai zancen da ake nan ga a ganin shi lokaci ne na a tsaya a diba a gani aikin asha wanda suka yi ma al'ummar Nijar, ta'addanci wanda suka yi ma al'ummar Nijar da suka ɗauki takunkumi suka rataya muna bisa kai ga ba digi, su tsaya su bincika su gani me ya aiwa, me ne abun ya aiwata, shi ne sakamakon.
shine
Sun samu biyan buƙata, tunda biyan buƙatar su shine su matse talakan Nijar ya matsu da yunwa da kishirwa da mutuwa ta mutane don saboda cikin gidajen likita, saboda an katse huta. Akwai waɗanda ake gani ma suna gado, suna bisa gadon gidan likita, ana jiran a yi musu magani, gashi an katse huta. Don shine wanda suka tsaya su lasa su gani buƙatar su ta biya, ko kuma in bata biya ba, to me ya kamata kuma a yi dan saboda yalla tunda in ka yi yunkuri kana da wata buƙata, in ka ɗauki lala aniya ka sa, in bata cika ba, ai sai ka dawo kama kanka kiyama. Ina ganin cikin wannan
yanayi matakin ne ake yau.
Cikin wannan matakin ne shi ka nema kansu kiyamar laili. Amma gaskiyar magana shine Patrice Talon, shugaban ƙasar Benin, ba ya huto ne ba ya yi magana don saboda lalle hakika lokacin ya yi na a tsaya a yi bita. A'a, ya yi magana saboda ya ga hutar gashin shi, 'yan ƙasar shi waɗanda yawancinsu tattalin arziki na ƙasar Benin yana da halaka da yanayi na wannan port nashi, shige da huce na port, ka gane ko, da daman su ta nan ce suke harkokinsu. Yau wannan abun ya tsaya kenan, tunda ya tsaya da daman su sun tayi chômage, zamne suke, babu wani aiki, babu kasuwanci, babu komi, kenan akwai matsala. Ya ji tana ga tasowa ne daga ƙasa, kuma ya san da cewa wanga liƙe iyaka da aka yi ko tsakaninmu da Benin, in ya ƙara maka nan da wata 2, 3, 4, 5 gaba, shi kanshi akwai yadda yana iya fuskanci juyin mulki. Tunda ai sojan Benin ba wata ba soji ce wadda dama ita kanta ba ta haramta juyin mulki, ai an santa ko. To soji ce wadda kuma cikin wanga yanayi da muke ciki game da take-take na ƙasar Faransa, su kansu inda suke, duk abubuwan da sojojin Burkina Faso, Mali da Niger yasa suka zo suka juyin mulki, duka wannan abubuwan suna ga tabbata a ƙasar Benin. Kaga yanzu zancen da nake maka, maraicen taro na ECOWAS, wanda gare shi ne suka zamna 10 ga wata na Disamba, suka zamna suka ce sun lasuwa sun gani, sun yarda da an yi juyin mulki Niger, sun yarda da gwamnati ta Bazoum an sabke ta, sun yarda da sabon hukumomi na Niger. To kenan sun sa kwamiti wanda zai zawa ya sa a tattauna.
A shiga tattauna.
To maraicen wannan taron da suka yi, jakadar sojoji na, ba jakada ba, chef d'état-major na ƙasa, na sojan ƙasar Faransa ya zo ƙasar Benin, inda ya sada da chef d'état-major na ƙasar Benin cikin neman matakai waɗanda za su ba da dama kamar sojan Faransa a su kamu su kawo Su kafa sansanin soji a nan ƙasar ta Benin.
su kafa sansani can.
Kuma ya
Amma kuma na ji sun fito sun karyata duka sojojin duka biyu.
Munafiki ya taɓa ganin gaskiya.
Ya sani, ai mu ba mu jiran shi shi faɗa mu, ba mu jiran abin da za su faɗi bisa kahohin watsa labaru. Amma ai akwai cikakken magana wadda ba a watsa ta saman kahohin watsa labaru, amma a jira ai lokaci ai yana zauke. Nan gaba ce muna ba mu ma kan muna ai ce mu kwatanta muna an kai lokacin da suke ga zawa nan ga tsohon shugaban ƙasa Isu da sauransu, kwatanta muna sun kai
Na za su cece mu, don saboda in sojan Faransa ba su zo ba, ƙasar Nijar watsa za ta yi. Me da aka waye gari suka zo kin ba bisa ka'ida ba da wani sauransu, wata ita watanni ne suka yi, muka fara gano cewa ashe ta'addancin da aka ce sun zo za su yaƙa, suna suka zo suna kawo ma ƴan ta'adda goyon baya, suke ba su horo, suke ba su renseignement na saboda su zo su kawo mana hari, su kawo sojan mu hari ko. To ya mu da muke da wagga cikakken hujja za mu jiran su su ba mu cikakken bayani game da abun da sansanin soja za su sa a ƙasar Benin?
A ƙarshe, a ƙarshe.
A ƙarshe sansanin soja za su sawa, kana ganewa? To kuma wannan abubuwan sun san da cewa a Benin yanzu inda muke tana da 'yan ƙasanta sun waye, sun gani, gani ga wani ma ya ishe ka wa'azi. Sun gani kenan ba su yarda, suna iya su tashi su yi zanga-zanga kuma a kawo juyin mulki. Duka waɗannan abubuwan ne suka game ma Talon, suka sa shi kaga ya huto shi na wata magana. Ai shi ba porte-parole ba ne ba na CEDEAO.
Na gode.
Ba abun da ya sa shi dole ya huto yana waɗannan.
Na gode.
Ka gane? To ya ga wutar gashin shi.
Bisa kan matakin da ko kuma bayanan shi na Talon na Benin.
Malam Zakari, yaudara ce. Ka san ɓarawo in yayi sata, in an ka koro shi sai shi sheƙa shiga commissariat. Ba dan ya bar satar na ya je a cece shi.
Ceton rai ne.
Dan shi samu a cece shi gobe shi koma kuma tsohon takon shi. Shine ga sa ya gudu ya tai commissariat, dan ya san waɗanda baya gare shi nan in sun cin mai, to bai koma tashi. Talon ya mayaudari ne. Kuma in gaya maka, ƙasar shi ma ta yi kusan waciya. In wanga takunkumin ya yi continuer, to ƙasar shi sai sun ɗauki mataki, ko su kore shi ko su ɗanɗana kuɗa su. Yanzu ba Nijar an sa ma takunkumi ba? To ina ga gaya maka, takunkumin nan ya yi tasiri Benin da Nijar. Yau Zakari, abin da a gare mu tsakanin port ɗin Cotonou da na Lomé, kwantina 13,000 da wani abu gare mu da ba su taho ba. Yau cikin kwantina 13,000 ɗin nan, kwantina dubu nawa kayansu za su lalacewa, an yi asaransu. Su samu wagga asara, yanzu ya komo ya zo ya ce a taho a tattamna. Sannan huka diba inda yaudara shi ta kai yaudara. Sojojin ga na Horanshi da mun ka kora na nan ga saboda sun kitsa muna tashin hankali cikin ƙasashenmu, ga su can ya kai su a installer. To ƙaƙa na shi ka son mu shirya da shi?
Kenan akwai matsala har yanzu.
Yanzu kai, in kori ɓarawo gidana ya shiga gidanka, Ka ba shi mafaka, kuma ka ce ni in yarda da kai, ka rena ni kenan.
ka ba shi mafaka.
Talon ƙarya shi kai. Talon yana ƙarƙashin dabi.
Shigo shigo ba zurfi ne.
Wanda dabin shi duka shika-shikan shi sun ruɓe. Ya san tu'otar dabin nan danne shi za shi yi. Talon ya gama, ina faɗa maka ne.
Na gode.
Shi abin da yake da, abin da ya dogara gare shi, har yanzu yana nan ya dogara bayan Ubangiji ya shi Horanshi. Shi waɗannan sojojin da ya ɗauko ya aji, to har da Horanshi ta rushe.
Na gode.
Parce que ba ta koma tasiri cikin ƙasashen ga namu irin wanda ta yi baya.
Na gode.
Shi bai sani ba ne.
Na gode. Alhaji Shehu, bisa kan wannan furucin na shi Talon akan takunkuman da ke, ko kuma takunkuman da suka sa wa Nijar.
Ai shi magana Talon sai dai in ce alhamdulillah, kuma Allah saka ma 'yan ƙasa da alheri. Da malamai da duka 'yan ƙasar mu na Nijar sun ta sun kai ta alƙunut. Ina ji Talon alƙunut ce ta kama shi. Addu'o'in da aka yi a cikin ƙasa wannan shine kama Talon. Kuma shine zai kama ƙasar Horanshi, ya kama duka waɗanda ke ƙiyayya da ƙasar Nijar. Akwai lokacin da ake hito ga hili a cikin a nuna ƙasar Nijar ba komi ba ce. Amma yanzu komi ya hito ga hili da cewar ƙasashe da yawa za su iya hwaɗi idan Nijar ta hwaɗi. Tun da sun hwaɗi ma kakin Nijar ta hwaɗi. Na mun ga mutane sun gudu cikin ƙasar nan bayan an yi mulki sun ce Nijar ba za ta yi sati 3 ba. Sai ga manyan ƙasashe, Nijar tana kada manyan ƙasashe. Har ya kai shugabannin ƙasashe kamar irin su Talon sun hito. Ai waccan da ba ta mu ta baya. Na ce muku Horanshi za ta yi unhwani da wasu mutane da wasu ƙasashe saboda ta cimma manuwarta. To ko yanzu akwai dala ƙarƙashin ƙadago. Talon ya yi nashi jawabi, mu ma akwai namu jawabi zai zo. Abinda ake ce ma condition. Ai komi na rayuwar duniya, mu ba mu ce, kamar da ke faɗi kullum ne, ba mu ce ba mu mu'amala da kowa ba, ba mu ce za mu rigima da kowa ba. Harka ta ƙasashe duk da aka kwatanta za a samu saɓani kuma a dawo a zamna a yi magana. Wannan tabbas ne, tunda kowa na cin unhwanin wani. Amma yanzu mu ne muke en position de force. Tunda mun gane cewar shi tashi ta ƙare, ya hwaɗi. 'Yan ƙasa sun mace mai gidan wuta. Sannan shi ma da kai shi na hango abin da ya samu waɗancan hukumomin namu na baya zai iya samun shi. Don shi ma bai nesa ga juyin mulki. Inda ka kallar da aka yi taron yake magana a majalisar dokoki, ɗan jarida Da ya nuna Talon na magana, sai nuno chef d'état-major kin shi. Kenan ga aiki gabanka.
Sako ne.
Ga ƙasar mu ta faɗi. Aka gwado général kin chef d'état-major kin shi yana zamne, yana kallon Talon, yana cewa to in baka gyara ba, wallahi ni ma Tchiani kin Benin ne. Kuma muna fata Allah sa zama shi ma zama général kin Tchiani na Benin. Saboda su gane cewar Niger kin nan ba a taka mu a ƙare lahiya. Kuma in Allah yarda ba shi ba, kai har ƙasar Faransa an yi juyin mulki ba. Ina baka tabbacin cewa har ƙasar Faransa an yi juyin
Babban magana. Alhaji Salisu.
Zakari.
A ƙarshe saboda lokacin ya riga ya ƙare.
Yana magana kawo kai tsaya. To wato lalle Macron yana cikin tsaka mai wuya. Don saboda dan Talon ba Macron ba. Yau duk da wasu da duk su ne. Yana ƙarƙashin shi. Wato Talon yana cikin tsaka mai wuya. Kun san mutum ne dan adam, malgré tout, da abin da za a cewa dan adam ne. An yi hurjin musai a tsakanin Allah, certainement ya tammaha lokacin da aka yi wannan abun kamar abun zai ci, zai kawo tasiri. Da haka nan ya goyi bayan shi, amma ba ina nihin ba kamar a'a abun nan in yana da ya karanta tarihi da kyau, ai bai kamata ba komai take zama a ƙasar Nijar shi ya kama ma wanda za cuta ma Nijar. To amma sai ya kama. To yanzu
Dokokin CEDEAO ne suka yi amfani da shi suka ɗauki
Dokoki, a shi da nake cewa akwai dokokin CEDEAO ne, akwai dokokin da wanda duk mailimta na harka wannan abin da shahi ƙungiyoyin wa'annan an san da ba a tsara da irin wannan ba. A ce a kakaba ma wannan takunkumai irin wannan bai kamata ba su yi shi. Don kenan shi da kankan shi da shi da mashawartan shi ya kamata ya gane Nijar nan da muke baki da ke wanda muke da yawanci cewa ake fa étranger wanda suke na Benin, wanda suke ƙasashen waje sun yawa a Nijar. Amma duk da haka nan ya yarda wannan kin kenan ya tama abin gashin da tana wata zai ba da. To yanzu sai ya zamanto harka ta canza zani. A gurguje, wato abin da ke da kwai shine ya auna ya gani ba da ba kaji an ce Morocco suna nan suna dan gewayen mu dan saboda su ba mu hanya, dan saboda muna so mu kawo kayan mu su biyo ta wannan hanya, Alhaji.
Amma ya taro tsakanin ministocin harkokin ƙasashen waje na Morocco da na Burkina da abin.
Yawa, to ka gani ko, dan saboda su kawo wannan taimako, don ka gani ko kenan shi tashi ta lalace idan wannan abu ya samu. Kuma ka abu ne wanda ke yiwa a fannin tattalin arziki, abu ne wanda ke yiwa na saboda ɗazu Alhaji ya ba da misali, kwantena dubu nawa ke da kwai. Mutane suna ganin kamar abin zai zama mu tsada, bai yi mu tsada, don saboda idan abin traffic ya yi abki ya yi yawa, sai ka gani kuɗin sun rage. Kenan babu wata damuwa bisa wannan abubuwa ne wanda ya kamata. Ni abin da ma nake fata yau, a ƙarshe abin da nake fata, duka mu ƙasashen mu namu na AES kawai su yi boycott, a sa masu kaimi can wurin, mu yi boycottan shi, a kaurace mishi, a samu ko nan da wata 4 ko wata 5 tukuna, sa'an sai port ya bushe da kyau, sa'an nan mu tuna da shi.
Na gode. Masu kallon mu da sauraro, nan muka zo ƙarshen shirin namu na muhawarar ranar yau, wanda kuma kun ji akan batutuwan da muka tattauna da suka shafi batutuwa ne da suka ɗauki hankali a satin da ya gabata da kuma wannan satin da muke ciki. Shirin ga wanda ba su gani farko ba, za a maimaita shi gobe da misalin ƙarfe 3:30 na rana. Sannan kuma za ku tarar da wannan shirin akan shafukanmu na sada zumunta, wato YouTube da kuma Facebook. A madadin dukkan ɗaukacin malaman da suka dafa muka gabatar da waɗanda ke bibiyan mu a nan cikin gida da kuma sauran ƙasashe na duniya, muna godiya a gare ku, kuma muna dakon shawarwarin ku idan buƙatar haka ɗin ta taso. Na ɓangaren da kuma abokan aiki muka yi muku fatan alheri, sai kuma makon gobe idan Allah kai mu, insha Allah za mu sake dawo da sabon shirin. Kafin nan, mu kasance lafiya.